Mu a nan Sabon Birni, duk wani abu da za mu yi muna fuskantar ƙalubale iri-iri a kan shi. Domin akwai inda mu irin wadda wasu abokana suna zama ta dalilin Baba Alu an kore su wurin. Akwai waɗanda suna aiki local government ta dalilin Baba Alu an ka kore su wurin. Akwai waɗanda suna aiki education ta dalilin Baba Alu an ka kore su wurin. Akwai waɗanda suna da abubuwa da suka tayi inda an na NPDP duk ta dalilin soyayyar da muke Baba Alu an kore su wurin. Kuma mu har gobe muna nan sai Baba Alu. Sunana Kwamarat Hassan Tara, Chairman Social Media Sabon Birnin Local Government. Eh, tabbas haka ne. Dalilin mu na soyayyar Baba Alu ita ce, Baba Alu uba ne kuma jigo ne wanda ya taimake mu da abubuwa kala-kala. Ya mana honhuna waɗanda har yanzu mutanenmu na amfanuwa da su. Ya mana makarantar nan Islamiyya waɗanda har yanzu ana karantar da ƙannenmu da 'yan uwanmu a ciki. Ya mana makarantun nan boko waɗanda har yanzu su ma ana amfani da su. Ya taimaki 'yan uwanmu maza da mata, yara manya daga ƙanana. Daga cikin waɗanda ya taimaka akwai waɗanda ya biya ma kuɗi sun kai karatu a ƙasar waje, American University Maryam Abacha Maraɗi. Sannan ya kawo mana ci gaba kala-kala a yankin mana Sabon Birnin Gobir da ƙauyukanta. Ya mana masallatai, ya mana makarantun nan Islamiyya, sannan ya samu yaran mu aiki. Sannan akwai tallafin da ya bamu akan ibtila'in da ya faru da mu na rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro na Sokoto ta Gabas. To Baba Alu ya ƙoƙari yankin mu na Sabon Birnin da ƙauyuka ya bamu buhun gari 200 da buhun siga 10. Kuma alhamdulillahi an raba su, mutane suna ta farin ciki, suna godiya, suna ta yaba. Irin bisa da haka yasa duk abin da Baba Alu ya kai shi muka, kuma muna tare da shi har gobe. Mun taɓa haɗuwa da Baba Alu ido da ido lokacin da muka je gabatar da ƙungiyar mu ta social media na Sabon Birnin Local Government a gurin shi. Kuma alhamdulillahi mun ji daɗi, ya maraba da ganin mu, ya amshe mu hannu biyu. Tun 2007 muke bibiyar siyasar Baba Alu, kuma har gobe siyasar Baba Alu ita muke. Ban mu taɓa ta siyasa da ba ta Baba Alu ba gaskiya. Akwai shi, sunan shi Idris Muhammad Gobir, dan Chadi, tsohon chairman Sabon Birnin Local Government. Sabida Idris Muhammad Gobir ya taimake mu da abubuwa kala-kala. Shi kan shi ya samu abokanmu mashina suna ta kabu-kabu, ya ba su kyauta, ya ba su moto, ya ba wasu motoci, ya samu ma wasu ayyuka education da local government, sannan ya samu wasu aikin 'yan sanda, ya samu wasu sojoji, ya samu wasu immigration, kuma duk ta dalilin Baba Alu. Mu a nan Sabon Birni duk wani abu da za mu yi muna fuskantar ƙalubale iri-iri a kan shi. Domin akwai inda mu irin wadda wasu abokana suna zama ta dalilin Baba Alu an kore su wurin. Akwai waɗanda suna aiki local government ta dalilin Baba Alu an ka kore su wurin. Akwai waɗanda suna aiki education ta dalilin Baba Alu an ka kore su wurin. Akwai waɗanda suna da abubuwa da suka tayi inda an na NPDP duk ta dalilin soyayyar da muke Baba Alu an kore su wurin. Kuma duk da haka muka nasara wurin ta dalilin Baba Alu. Muna yin Baba Alu fatan nasara da Allah sa gama lahiya, kuma duk abin zai yi Ubangiji Allah taimake shi, Allah ƙara bashi nasara. Ubangiji Allah ƙara ɗaga Baba Alu, Allah taimake shi, Allah ya sa gama da duniya lahiya. Ya da ɗauko taimaka mutanen ga Ubangiji Allah ƙara bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi.